Sauyin ƙaddara, a sauyin ƙaddara.
Ke ba aljana ba ce ni. Daga sannu sai wa inna min Sulemanu.
Lalle kallo na birni. Wai, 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 wai.
Ina da niyyar bayan na kammala karatuna in dawo nima in wayar da jama'an garin nan.
Kwalliya mai kyau. Ba ku gani yadda nike ba?
Ai kayan
Amma sai ku ta haɗin gambisa haka nan.
Suka aiwatar da buƙatarsu a kaina. Suka min kaca-kaca ne.
Tun dai ba na son kula shi har ya janyo ra'ayina.
Sauyin ƙaddara, a sauyin ƙaddara.
Likita, na gode.
Malama Lila, mijinta fa?
Wai mijin Mero?
Eh.
Ai ya yi tafiya, baya nan.
To, wato kamar yadda na gaya miki tun a cikin asibiti cewa abin da yake cikin ta ɗin nan an riga an rasa shi. Sai dai a matsayinki na ma'aikaciyar asibiti kuma mace, ki san hanyar da za ki bi ki gaya mata cewa ga abin da ya faru da abin cikinta. Amma kada ki saurin yi mata bayani yanzu. Ki bari har sai daidai lokacin da ta dawo cikin hayyacinta, kika tabbatar ta samu ƙosasshen lafiya da za ta iya jure ma duk wani maganar da za ki iya gaya mata. Domin kada gurin ƙoƙarin nema mata lafiya
Za a rasa wani lafiyan kuma.
Kin fahimci abin da nake so na faɗa?
Insha Allah kenan.
Yau, to shi kenan. A tsaya, kada ki shiga tukuna. Kin san cewa aikin da nake yi yanzu ɗin nan ma aikin ki ne nake yi saboda kula da ita. To ki yi sauri ki gaggauta kammala duk wani abin da za ki kammala, ki zo ki ci gaba da aikinki.
Dr. Ibrahim, haƙuri za ka yi don Allah. Ka ƙarasa har night gaba ɗaya gobe, insha Allah gobe in na je zan rama maka. Saboda samun kula da ita da kyau.
Ba matsala. Ba maganar rama ba. Kawai ki je ki kula da ita. Ni na ɗauki nauyin gaba ɗaya.
Yauwa, na gode.
To, To, ba matsala.
Ka saka da alkhairi. Na gode.
Yauwa.
Ladi, Ladi, mutuwa aka yi? To zauna, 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 zauna. Ko in kawo miki ruwa?
A'a.
Mutuwa aka yi?
Wallahi ni na rasa ma me yake damuna ne. Magana yarinyar nan ne fa. Kin ga neman ta ma zan tafi.
Gaskiya tsakani da Allah Ladi, dole ki damu. Mu kanmu nan aminanki Dole mu shiga wani hali tsakani da Allah. Amma yanzu Ladi, in kin ce ki tafi, ina zaki?
To zan dinga zama ne haka ko labarin ta fa bana ji. Gaskiya ni neman ta zan je, ko ina ta shiga zan je in nemo ta.
Dan Allah Ladi, ki yi haƙuri, ni na fi so ki kwantar da hankalinki. Ba zan ce ka ki je neman yarinyar nan ba, amma kin san birni satan mutane ake yi. In kika je aka sace ki, to ya za a yi saboda Allah? Wa za a nema, uwa ko ƴan?
Ai ko da sace ni za a yi fa tafiya zan yi, ko da za a sace ni ne.
Ladi, ki bi abin nan a hankali. So nike ki sa a taya mu da roƙon Allah. Ke kina yi, mu muna yi, malamai suna yi, har Allah ya bayyana ta. Amma in kin ce za ki, ni ba zan hana ki ba, amma ki ba a hankali da birni. To birni ma da aka ce gari ne mai yawa, ba irin nan karkara ba. In kin je ina za ki dosa?
Ban sani din ba, amma zan je. Ko da zan je ni ma in ɓata ne. A gaskiya zan je.
To.
Ba zan iya haƙura ba.
To, Ladi, ni ba zan hana ki ba, amma ki zauna ki tunani, ki nazari. Kar ki je a sace ki, 'yan birni fa satan mutane suke yi. Gaskiya, Ladi, ina jin tausayin ki. Kin ga in kika je suka sace ki, wa ina za a je neman ki? Ni da kin ga ban san hanyar birni ba, kuma ni sannan ga ni da 'yan mata a gida, balle in ce in raka ki. Ki yi haƙuri a sa roƙon Allah.
Ina nan ma ina ta yi din, amma dai abin ne na ga ai shiru din yayi yawa fa.
Abin ba daɗi gaskiya, amma ki yi haƙuri. Ki kwantar da hankalinki. In dai kina addu'a, to Allah zai bayyana ta duk inda take. Ke kin san wayewar yarinyar nan ta fa fi mu wayo. Ita ba za ta je a sace ta ba, ke tsohuwa da ke sai ki je a sace ki. Ki yi haƙuri Ladi, kin ji?
Dama dai na zo in gaya miki ne, ni zan je neman ɗiyata.
To.
Amma kada ki ce na tafi ne ban zo na gaya miki ba.
To shikenan. Shikenan, Allah ya sa mu dace. Ladi, ban san rabuwar ku. Ladi, yanzu aka kai ki birni aka yi miki fyaɗe, Ladi. Wayyo Allah, Ladi, sai wata rana.
Kowa ja zare nai dan kan shi ya tsinke bai ja daidai ba. Alo, alo, ya mati ya gode. Ta ba wa. Sannu Baba Ladi. Na wuni. Na gajiya.
Kada ka bara can wawai na wuni hawa naka kake tsinan ne munafiki.
Hakuri Baba Ladi.
Ban ga A haƙuri ma kake ban.
Hakuri. To ya zan ce
Bancin ka gama cuta na zaka ban haƙuri. Ka yi sanadiyar raba ni da 'yata.
Ni Baba Ladi ya Ni.
Kai. Kai.
Ni yaron mutane ko direba? Ya zan in ɗauki yarinya
Ai ko ma me ka ma fi direban ka fi yaron motan munafiki.
Hakuri.
Ka ji ka wawai ni ba direba ba ne. To in ba kai ba zai nuna mata hanyar birni?
Ni.
Wa gare mu birnin?
To ballantana ni Baba Ladi. Baba Ladi, ni kin ganni fa a wuri daga in an yi rasuwa ni ne wurin addu'a in zanna sai wurin ibada. Baba Ladi, ina nake zuwa yanzu?
Eh, zaka gani ai ka ce daga ibada, he masallaci, he gurin rasuwa.
Hakuri Baba Ladi.
Ka ji ka munafiki, har wani kuka kuka munafunci kake bayan ka riga ka cuce ni. To Allah ya yi tsakanina da kai. Bakin munafiki, azzalimi, ka cuce ni wallahi. Bancin Allah ya sani ban gama abin da zan ce maka ba. An dai ji kunya. Wallahi an ji kunya.
Hakuri Baba Ladi.
Munafiki.
Hakuri Baba Ladi. Rabon da a ce ba ɓoye an tare ni ana zagi na haka. Ya kai shekara 15. Baba Ladi, ki haƙuri dan Allah. Wayo Allah, Baba Ladi, ki ahe man. Ni Baba Ladi zan maki haka. Eh, an shiga tsakanin mu kawai ni da Baba Ladi. An shiga tsakanin mu da Baba Ladi. An shiga tsakanin mu da Baba Ladi. An shiga tsakanin mu da Baba Ladi.
Sauyin ƙaddara a sauyin ƙaddara.
Sannu Mero. Ina ba ki lafiya ko?
Yanzu anti shikenan na rasa rayuwana.
Ki rasa rayuwanki kuma?
Tabbas. Na rasa farin ciki na.
Shikenan fa, na rabu da shi har abada.
Mairo, ban gane ba.
Na rasa ɗana.
Mairo, yi haƙuri. Kin rasa shi. Amma ban da ke ai haka shi ya fi alkhairi a gare ki. Me yasa kika bar gida? Ba gudun abin kunya ba? To Allah ne miki rufin asiri, Mairo. Ya raba ki da shi ba ta hanyar da ke za ki samu laifi ba. Ki masa addu'a tun da ya riga ya tafi. Ke kuma ki sake sabuwar rayuwa, Mairo.
Haka ne. Amma ke ma kin san dole in damu.
Tsakanin ɗa da uwa ai sai Allah, Mairo. Amma ki mishi addu'a mana. Sake sabuwar rayuwa, Mairo. Yanzu jira kawai zan yi ki ƙara samun ƙarfi. Ba dama kin ci kin fara karatu a gidanku a garinku ba? Za ki koma makaranta, Mairo. Dama wannan cikin shi ya hana in miki komai, yana jira ki rabu da shi. Buri na ki haifa. To Allah bai yadda ba. Yanzu kawai ya je tun da ya tafi. Kin ji?
Shikenan.
Kar ki damu.
Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Amin, shi ya fi ma, Mairo. Wallahi shi ya fi. Allah ya san abin da ya gani.
Na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Babu abin da zan ce miki sai dai in ce na gode.
Kar ki damu, Mairo. Bari in je in wanke kayan can, kin ga duk ya ɓaci da jini, Mairo.
Shikenan.
Ya za ki kwanta ta haka?
Wayyo Allah.
Ko ki kwanta a nan ɗin? Kwanta, bari in je. In miki kayan nan.
Allah sarki, mutumin da zai riƙe ka amana na da wuya. Samun kalan Anty Mina a rayuwa sai an shirya. Na gode. Allah ya saka miki da gidan aljanna.
Sauyin ƙaddara, a'a, sauyin ƙaddara, sauyin ƙaddara, sauyin ƙaddara, sauyin ƙaddara, 'yan uwa, sauyin ƙaddara, sauyin ƙaddara, 'yan uwa, sauyin ƙaddara.
Allah saka da alheri, anti. Na gode. Ki daina kuka. Na ce zan dawo ko? Anti, na gode da zumuncin da muka yi.
To Ummi, ai duk yi wa kai ne, Ummi.
Na gode, Allah saka da alheri.
Amin, amin.
Gabaki ɗayanku na gode.
Gashi za mu yi kewarki.
Dan Allah Hafsa, kar ki manta da ni.
Ba zan manta da ku ba, haba Jummala. Yi haƙuri, kin ji.
To, Su ma kenan.
Daina kuka.
Bare ni kuma da muke kwana muke tashi tare.
Anti, na gode sosai. Allah saka da alheri. Allah bar zumunci.
Amin, amin.
Ni na ɗau alƙawari zan dawo. Yanzu mun koma makaranta ne, shi yasa zan koma. Amma muddin an ba mu hutu zan dawo.
Umma, kar ki ga yadda muke kewanta. Gashi tana faɗakar da mu yadda za mu gyara ibadodinmu. Har amfanin ilimi da 'yancin mata duk ita ta sanar da
Allah
Ruwa kwana biyun nan muka zauna da ita. Mun ji daɗin zama da ita wallahi. Saboda kwana biyun nan tana gaya mana gaskiya da abubuwan da ya dace mu ringa yi.
To ke kin ji Hafsat, sai ki ƙara himma. Ke kuma Jummala ai da haƙuri kika yi.
Haƙuri kin
Dan Allah Umma, ke ma ki gaya ma tsofaffi mata su nemi ilimin. Ilimi yana da amfani a rayuwar 'ya mace.
Ban da ke.
Ko ba haka ba, Jummala?
Kuna da sauran lokaci, idan kuka yi hoɓɓasa za ku kwashi roman abin. Kun haɗa da ni da na tsufa?
Ai Umma, ilimi baya tsufa ko ko?
Haka ai na gaya muku.
Ku dai ku je ku yi dai, mu yanzu lokacin mu ya wuce, sai dai kuma ai sai 'ya'ya.
Saboda tsabagen ruɗewa zan rabu da masoya na ma kasa sa takalmi.
Anti, na gode sosai. Anti, zan yi sauƙi gaskiya.
To Kina ta ɗauki dai zaki tafi ki je ki ga samarinki a birni.
Kuma za ta tafi ta bar mu ba?
A.
Gaskiya zan missing ɗin ku gabaki ɗayan ku.
Wallahi zan yi kewar ki, Ummi.
Allah ya yarda za ki ga mu mun zo karatu insha Allah.
Allah shi kai mu wannan rana.
Amin, amin. To ai ba sai na raka ki ba tun da ni ga kawayenki. Dan Allah idan kin je ki ce ma Hajiya da Alhaji ina gaishe su, kuma mun gode da saƙon da suka aiko mana da shi.
In Allah ya yarda zan idar da saƙonki.
Allah ya kai ki lafiya, Ummi.
Amin, amin. Na gode sosai.
Komai, Ummi.
Sai an jima.
Shikenan. Sai an jima.
Ummi, zan yi kewarki fa, Ummi. Allah sarki, Allah ya yi albarka, Allah ya tsare. Kai, wannan yarinya ga natsuwa, ga hankali. Kai, iyayenta sun yi can haihuwa. Da a ce 'yan matan karkarar nan namu za su zama kamar ta, ai da mun ji daɗi. Da duk wannan fitintunan za ka ji shiru. To amfanin ilimin kenan. Kai.
Na'am. Dama ina son in tambaye ki ne ko in ce in ba ki shawara ne.
To, ina jin ki.
Yanzu dai kin ga ba abin da kike a gida, Mero. Na san ke ma kina ɗan gajiya da zaman gidan nan ko? Shi ne na ce me zai hana Mero ki ɗan koma makaranta? Ki fara zuwa makaranta ko ba kya sha'awar makaranta, Mero?
Ina sha'awa don saboda ni dama tun can ina ra'ayin makaranta. Tun sanda babana yake da rai ina sha'awar makaranta. Tunda Allah ya sa kuma ya rasu, Allah ya karɓi abin shi, tun daga nan mamana ta hana ni, sai dai in je talla. Ta hana ni zuwa makarantar kwata-kwata. To don bayan da zan yi ne kawai na haƙura.
Shikenan, faɗuwa zo daidai zama, Mero. Dama na je na yi magana ta inda zan bullo miki ne ban sani ba, ina tunanin ko ba kya so ki koma, ko ba kya son karatu. In Allah da zan gama komai ranar Monday. Ko kuwa?
Kai, wallahi na ji daɗi. Na yi matuƙar farin ciki. Kai, Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin, Mero.
Allah shi kaɗai ne zai biya ki, wallahi na ji daɗi.
Ba na son yawan godiyan ne, Mero.
Anya zan iya bacci kuwa?
Me zai hana ki bacci?
Saboda farin ciki.
Ai shi zai sa ma ki bacci, Mero.
Wai, wai, wa ya ga idon Mero a makaranta? Ai sai jin daɗi.
To, ke dai ki dage ki ba su kunya. Kuma kina zuwa makarantar nan ba wasa, ki karatu sosai kawai. Ki dai kawai nuna karatun ya kai ki, Mero.
In Allah ya yarda ba za ki same ni da kowane matsala ba.
To Allah ya yarda.
Amin, na gode.
Eh, Mero. Bari mu ce wurin aiki kan na yi latti. Dama abin da na tafi ki kenan.
To.
Ranar Monday ke makaranta ko, Mero?
Allah ya kai mu. Na gode. Sai kin dawo. A ca. Yau ba zan iya bacci ba. Amma na yi baccin ƙosawa zan yi gari ya waye. Allah na gode maka. Allah. Bari in shiga in je in watsa ruwa in ji daɗi kuma. Kai, ai ni saboda ma farin ciki har rawa sai na ta. Kai kai, a bari in je in yi sauri. Wai wai wai.
Sauyin ƙaddara, a sauyin ƙaddara.
Mahasada a gabanmu ta bawa dole su bar mu. Ta bawa soyayya, mati soyayya. Inda amana ta bawa ke sai mati ne. Mati soyayya ta bawa ke ma soyayya. Inda amana ta bawa sai soyayya. Mati soyayya ta bawa ke ma soyayya.
Mahasada a gabanmu, waɗansu na bayanmu, Tabawa dole su bar mu. Mati soyayya, Tabawa ke ma soyayya. Mahasada a gabanmu, waɗansu na bayanmu, kuma dole su bar mu, Tabawa dole su bar mu. Wayo Allah, wayo Tabawa, ni mati ban da kamar ki. Wayo Allah, ni mati ban da kamar ki. Wayo Allah, Tabawa ban da kamar ki. Yaya? Kai, Allah kawo kuɗi ya ta ji haushi. In ɗauko sabo Vespa, keken nan na tun ƙane ta kwanan nan. Sai ya gangara ko da yake ji ba birki. Yaya?
Dakata malam. Bari in gaya maka wannan abun kunyan da ka je ka ɓarko mana a cikin gari. Ni na gaji da zama da kai, wallahi. Na gaji, ba zan iya ba, ka sake ni kawai. Ka bani takardata.
Wannan kaza ta waye? Ta wace guda uku na bashi da kiwo. Biyu sun mutu, wannan ta wace. Turmin ta na waye? Ai ba ka ke turmi ba.
Ni ba lissafi na ce kai mun ba.
Ai dole ne, ai ke kika zo gidan nan ba kike sa takarda ba? To kayan nan da guga ma guga ne, guga nawa ne. Duk da ce kuma baban ke zo ya gina, amma guga nawa ne. Sai ki je ki ɗauki rijiya ki tafi da gida. Wannan kuma roba ai ta wuce. Tabawa, ki yi haƙuri, in ki bar gidan nan ga wata ta mankara ta.
Na rantse da Allah malam sai ka sake ni, wallahi sai ka sake ni malam, ba zan iya da wannan abun kunya ba.
Wallahi wallahi ka sake ni. Wallahi malam, wallahi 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 malam ka sake ni.
A can fita gari jama'a suna nuna ni fi sabilillahi.
Abun kunya.
Tsomai tsomai da kai abin da zaka dinga yi min kenan malam fi sabilillahi.
Shari ne, shari ne. Babu gidan da ba a tuwo, da na ci tuwo ya ce na ci tuwo da miya. Ke baki san sharri ba na jama'a gari, in sun kana zama lafiya da iyalinka. A?
Ba wani sharri malam ka aikata ne na baka aikata ba, wallahi ba wanda ya zo zai je gaya min ga abin da kai.
Ba inda zaki.
Sai fa ka sake ni.
Ba inda zaki.
Sai fa ka sake ni.
To shikenan.
Sai fa ka sake ni.
Za mu gani.
To shikenan.
Za mu gani ra'ayi. Mu shiga daki da shi baki. Shiga daki saboda ai duk wannan kayan naki ne? Ye? Na aka kawo ki nan gidan? Na aka kawo ki nan gidan. Zane ba sai ki raba su huɗu kafin ya daure ki kamar sanda. Sai yanzu ki zo ki tume miya da wani kiwo, Allah ya sauke. Ta ba ba da ni ba. Yawa shiga ciki kawai.
Ni wallahi malam sai ka sake ni.
Shiga na Shiga.
Ni wallahi sai ka zo ka
Auren mu ba saki. Billahi lazi ke ce kuna ƙirga da mutuwa in yi haƙuri, amma in na mutu sai kin mutu kin bi ni. Ina mutuwa ke ba zan tafi da ke. Amma kika mutu ni ina nan. Ina nan. An ce ban aure huɗu ne fa na aure ke kaɗai kuma na ta haƙuri da ke. Sai ke yanzu na je na yi wani abu. Eh Allah. Na yi sata ne? Inda sata ne ya ce na abu kunya. Wannan nawa ne? Wannan nawa ne? Kuracin rubuwa ta wace? Murhu nawa ne? Kirimi tsohuwa ta aiko da shi nawa ne? Kaza ta wace? Ga roba kinan ki shiga ɗaki bari ka sa mana a wurin dafa abinci Tabawa.
A Mero, wai ni yau zan je makaranta. Kai, abin kamar a mafarki. Allah sarki, idan Allah ya yarda duk wani rashin ji na daina yi. Zan zamanto mai nutsuwa in fuskanci duk abin da ake mana, don saboda ni ma in zama wata abu a duniya nan da zan taimaka ma al'umma gaba ɗaya. In zamanto wanda za a yi alfahari da ni ba ma iyayena kaɗai ba, har da al'umma gaba ɗaya. Ya Allah Ubangiji, yanda zan fara zuwa makarantar nan lafiya, ya Allah ka sa in gama shi lafiya. Kowa ya yi farin ciki da ni, kuma in Allah ya yarda duk wani rashin ji na daina shi. Na daina faɗa da kowa, na daina ma kowa rashin kunya. Yanzu harkar neman ilimi ne, don neman ilimi ba a yin shi da wasa. In Allah ya yarda zan dage, in ƙara dagewa, in ƙara dagewa.
In ba da mamaki, in je ƙauyenmu ana alfahari da ni, ana nuna ni. Uwata ta ji daɗi. Allah sarki, Allah ya ji ƙan mahaifina. Da ya zamto mai alfahari da ni. Allah sarki makaranta, makaranta daɗi. Yanzu bari in tafi in yi sauri kada in yi latti, in je a ƙwararren lokaci. Kai.
Sauyin ƙaddara, a sauyin ƙaddara.
Haba, yanda nake
Ka bani takardar ni. Kar ka matso kusa da ni. Kar ka matso kusa da ni.
Sharrin mutane ne fa Tabawa. Sharrin mutane ne.
Kar ka matso kusa da ni.
Dan Allah ba ki bar wannan magana. Sharrin mutane ne Tabawa.
Ina masu aikata wasu abubuwan nan, masu bibiyan matan mutane?
Saboda ita su mutanen karkara ba su ɗauki mata da daraja ba.
Kamar yadda sauran mutanen garin da ke cin mutunci har da ƙananan yara, sai ga suna nuna ni a baki suna cewa ga wancan, ga wancan. Kai ma kina ne zan kai wulakanci a nan wurin.
Ina za ki haka da kaya a kai?
Wallahi zan je neman 'yata da ta ɓata ne.
To yallaɓai, wannan al'amari dai mu dai ba za mu yarda a ɓata mana masarauta ba. A ce ba inda ake wannan ta'annati sai masarautar mu?
Liman.
Yallaɓai.
Wannan fa abu da fa kai ciki.